Na ɗauki tsawon wani lokaci bana mining ICE, sai dai kash, bayan da na komo domin na ɗora da mining ɗina na ICE daga inda na tsaya ne, me zan gani? Sai kawai na ci karo da account balance ɗina duk sun zagwanye, sun zirare, babu su a yadda na tafi na bar su. Shin yaya zan yi kenan? Hakan na nufin kenan na rasa ICE ɗina da na tara kenan tun a baya? Amsa: A'a, akwai hanyar da mutum zai iya dawo da abin da ya rasa na ICE ɗin shi. Amma kuma ta yaya? Amsa: Dole sai wasu sharuɗa sun cimmu, kamar wanda da farko dai ana kiran wannan tsari da suna resurrection, wanda wannan na daga cikin abin da ya bambanta ICE mining da sauran mining. Wanda resurrection wani tsari ne da ICE suka sanya cewa idan mutum ya jera tsawon kwanaki 7 a jere ya zamana baya mining kwata-kwata, ko kuma ya ma haura kwanaki 7 ɗin amma kuma bai wuce kwanaki 60 ba. Ma'ana dai daga kwana 7 tsarin yake farawa, sai ka yi kwanaki 7 baka mining, ko kuma ka haura kwanaki 7 amma kuma baka wuce kwana 60 ba. To a wannan lokacin ne an ba mutum damar dawo da ICE ɗin da ya rasa a tsakankanin wannan lokacin da ya kasance baya mining.
Lokacin da mutum ya dawo mining, bayan ya danna walƙiya ta mining, za a tambaye shi cewa
shin kana son amfani da tsarin resurrection domin ya dawo maka da ICE ɗin da ka rasa tsawon waɗannan kwanaki baka mining? Idan mutum ka yarda, to za a baka damar ka dawo da waɗannan coin ɗin yanzu na automatically ka ga sun hau kan balance ɗinka. To da haka idan mutum ya yarda yana son amfani da tsarin resurrection ɗin, sai ya danna "resurrect me". Idan kuma mutum baya son amfani da shi, sai ya ce "not now", ba yanzu ba kenan. Duba da cewa shi tsarin resurrection ɗin ta goma shine wanda kuma so ɗaya ake ba wa mutum damar yin sa. Misali, wanda ya amfani da resurrection a baya, to ko da daga baya ɗauki wasu tsawon kwanaki baya mining, to ko da ya dawo ba za a ce masa kaiwa ne kwanakin da ka kwashe baka mining, shin kana so ka dawo da ɗinka da ka rasa a wannan kwanakin? Sai ka resurrection ka da su, to ka wuce daman ka, ma'ana dama ce so ɗaya ake ba mutum.